Malam.
Na'am.
Kace mi wai mai mace guda?
Uwar gida ai mace guda ciwo ce. Bi samun sauƙi, uku gadara, huɗu warkewa. Dan mace guda in ta cika ta kase ta kwanan aure ma sai ta ga kamar taimaka maka ne take ba dan halinka ba. Wata ma sai kun yi randebu da rana. Tana ai mashin huda ta koma cikin yara ta kwanta, ta zunguri kafarta ta cami yaro kama kuka. Mace guda tana mai da namiji laɗihi ga ka ci ka koshi ga ta bayan ka. Ka ji ba husu wuce ma ba ta tashi. Kuma in ta cika ta kase ta in ka shekara 20 da mace guda ba ta ma a dawo lahiya, ba ta Allah ba da sa'a, ba ta kwanan aure da kai ta barka falo kwance. Kuma sai da sati da kalar dara guda kake kwana, kalar kwano guda take baka abinci. Kuma in ta ga horta ma ɗiyan take aikowa, ku je baban na ji motsin baban kwazo, ku ɗauki abinci ku kai mashi. Kuma in ka shekara 20 da mace guda in ka ce za ka ƙara aure, sai an samu yan uba sun kewa ka gidan tururuwa sau uku, sannan a roƙi gafara wurin uwar gida ta yi shawara da ɗiyanta. Baban kwazo da mummunan magana ana zama na hana so ka jaraba cikin gida a zaman. Ita ko in ta cika ta kase ta can haka take, sai ta ga arzikin da Allah baka ma dan ka aure ta ne ka arziki. A da maciyacin ka yanzu ko dalili ta ne Allah ma albarka kai in ka rabu ta kamar ciyaciya za kai. Kuma ita cika ta koshi sai ta ga ita ke haƙuri da kai ba kai ke haƙuri da ita ba. Zaman kaddara, zaman ɗiya, zaman bakin ciki. Mace guda tana isa ma tension dare guda a rabu da kai 12 dare majalisa. Ka zo gida ta gama bakan magana ka haɗe zuciya ka bar mata duniya. Yasa muka ce da ka je makabarta ka iska kabari ɗirgege ya cika tullun ƙasa na mai mace guda ne. Ita ke sa mai tension dare guda bakin ciki ya kashe shi.